Maganar shi ta biyu shine cewa malam, ana cikin wani zamani da sai an dage wajen wayar da kan mutane. Ana samun yara ƙanana da ba su sha ilimi sun ƙoshi ba, amma ba su da aiki sai kushewa malamai. Wani lokaci har malaman da suka rasu kafin a haifi kakannin wayannan yaran, to suke cewa kamar yi ma musulunci barna ne.
Kwarai. Mm. Mm.
Akwai wanda misali a kwanan nan za ka ga yana social media, zan ba da ƙaramin misali, wani yaro sai ya kama sunan Malam Ja'afar ƙarara haka da faɗan maganganu marasa kyau akan shi.
Mm. Mm. Mm.
A inda yake faɗa a social media, aka samu wasu yara suka rubuta mai cewa shi ya cika da kalmar shahada, ya cika a masallaci, yana jagorantar mutane sallah, hafizin Qur'ani ne, kaza kaza, mun ga yanda ƙarshen shi yake, kai ka ji da naka ƙarshen. Misali dai cikin abubuwan da suke yawo.
Haka.
To wani irin jan hankali malam za ku yi, su waye kamata su ɗau mataki?
Karan kallawa duk abin da shi sana yi wani nasiya sufanci
Na'am.
wanda aka yi mutane da suka yi sufanci sun gina abun ne sarkake zukatansu da sukan da ubangijinsu.
Na'am.
Ko abin da aka yi daidai, akwai kurakurai. Wanda ba sa sufanci suna gan cewa manzala bai yi shi ba, suna da abin da za su yi. Bai nuna cewa wanda yake sai sarkake zuciyansa bai kauce hanya ba ka ya dawa da shi ba. Inda ba wani ibada ya kwaso ba, in ba wani bida ya kwaso ba, shi dai na ganin cewa ya sarkake kansa da gudun duniya, wannan abu ba wani suna ba.
Na'am. Ya da gudun duniya.
Ko kuma kurakure ke yi.
Na'am.
Ina sufancin amma kurakure ke yi.
Yana da kurakurai.
Ba ce dan wanka haƙƙin musuluncin ya sauka kanka ba.
Na'am.
Ina da haƙƙi a kanka da ka isa masa da saƙon da ya dace.
Allahu akbar.
Ba Tijjani ne, ba kadiri ne, ko ma wani iri. Kai kuma da kake da sunnan, kake tucen sunnan, ka tsaya ka ji tsoron Allah.
Na'am.
Waɗannan bayan Allah ka yi kokar ka yi nufi su da gyara. To sha ka zo wani zamani soye-soyen zuciyan da barin hanya Allah ya yi girma. Kaga wani na da'awan sufancin, abubuwan da aka rubuta na sufanci ba dama, ba dajin jinsa. To wannan shan faɗe shi in lokaci ya tashi na abin da ke da alaka da akida, faɗe cewa na ba daidai ba ne. Kamar wani ana kira Mai Kano, akwai kalmomin da ya faɗe su wanda dole ne a gyara masa, cewa su suke cin gyaran Allah da wasu mahaukata ire-irensu. To in dai ilimi ya zo nan wurin ba mu gyamara, za faɗa ne.
Wake ba ɗauko zancen za a yi ta yi ba, a'a, sai idan karatu ya zo to sai a tsaya a na'am, dalili ya zo, na'am.
Karatu ya zo ko karatu inda dalilin ya zo faɗe shi ba wani ilimi ne a waye kan mutane.
Na'am.
In ilimi ne ya zo, inda Shehu Tijjani ya faɗa abin da ba daidai ba, a faɗe shi, amma a kira shi a tsine masa, a la'ance shi, baka da wannan takardan, ai baka da dalili.
Na gane. Kuskure ne. Na'am.
Shehu Tijjani ya faɗa abu ko da shirka ne, ka waye kan mutane cewa ga abin da ya faɗa ya saba jini, amma ka kiro shi ka tsine masa, ka la'ance shi, addinin musulunci bai baka wannan daman ba,
Allahu akbar.
bai baka wannan daman ba. Ba wanda ya wahal da manzan Allah ka shugaban munafikai a lokacin manzan Allah har yanzu ya mutu ba taba jin manzan Allah ya tsine masa ba.
Na'am.
Zagi Allah, zagi addinin Allah, kafircewa Allah. Tijjani ya kawo wani abun da ya saba shara, bayyana shi ake yi,
Na'am. Mutane kansu ya waye su gane ba addini ba ne.
su waye cewa na ba daidai ba ne.
Na'am.
Ibrahim Yas ya kawo wani abu na abin da ya shafi shirka, bayyana shi ake yi bi hikma. Hikman fa shi da shi za a gama. Wani na ganin ka tashi magana ka fara abin da ka gani dama. Bayan da ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ya ce da manzo Allah, Allah ya kashe ka mu huta.
Na'am.
A yaren su Ya faɗa ma manzo Allah haka. Na Aisha tana ji. Shi na Aisha ta ce kai ma Allah ya kashe ka. Shi manzo Allah ya ce da Aisha ba haka ke ba. Ya faɗa kamar masa daidai abin da ya faɗa, amma kakka wuce gona da iri.
Mm.
Duba duniya mutum zo har gidanka, ba Yahudu maki Allah har gidan manzo Allah ya ce da manzo Allah ya kashe ka mu huta.
Mm. Mm.
Amma na Aisha da ta ji zafi abun marmarta ne ta ce Allah ya kashe kai ma Allah ya la'ance ka.
Mm.
To la'anan da aka kara shi ya mata birki.
Sallallahu alaihi wasallam.
Cewa Allah ya kashe manzo Allah, ai duniya kake sai tashi.
Mm. Mm.
Annabi fa ka inkara ka fito da adawa ka zo ka faɗa gabansa, amma manzo Allah yake ce na Aisha da abin da abin nan
Yanzu a rama daidai da abin nan. Mm.
inda abin da akwai sauƙi a ciki da hikima ina ado wannan, amma saranta babu haka manzo Allah ya gaya ma na Aisha.
Mm. Ah, mm, ƙwarai. Mm. Na'am.
Ka zo yan wanka ka ga bultafin da ba kyau, akwai shirkiyata a ciki, bayyana shi.
Na'am.
Amma yanzu mutum ya ce ba ci ne, ya zai kama mangana Ibn Taymiyyah yana zagin sa, kai ba san sa bana wajen ilimi.
Mhm. Mm.
Waɗannan Shehu Tijjani da waɗannan da ka zo, in kana so mutanen sa su fahimce ka, fito da abu a bisa ilimi da hikima, ba zagi da la'ana ba ne.
Mm. Mm.
Amma yaro ka fito ka ce kuwa mushrikai ne, akwai sufaye ne har yanzu ba da ka ce su mushrikai ba ne.
Na'am malam. Allahu akbar.
Kaunan da suke ma manzan Allah, Allah ne kamar su da gaske suke na son manzan Allah suna da yawa. Shi ka je wajen da suke karanta shi da suke kuka, ka zo ka ce mushrikai ne, lamma bai fahimci abin da yake ciki ba. An tura ka ne ka sine masu ne, tauhidin haka ake koyar ne. Ka duba manzan Allah, mu'amala manzan Allah da wanda ba su fahimta da munafikai da mushrikai haka yake yi ne. Ai ba haka kira ba.
Wannan malam magabata sun saka da wabi al'uzur bil jahal shubha.
To shaka samu kuma wasu sufaye ba ci da sauran kuma sun tashi su ma su yi kagen. Shi ka tashi duk mangar bai kai kawo kai dan izara ne baka san manzo Allah. A Malam Umar, gara a ce arne ne kai amma kana ƙaunar manzo Allah, ce musulmi baka san manzo Allah.
Da ce. Allahu akbar.
Shanin manzo Allah fa baki ɗaya shi na jini.
Na'am.
Ba manzo Allah ba zan ce addini. Ka kalli dan wanka don kana neman suna ko kana neman wani abinci ko kana duka yaudare mahaukata, ka ce dan waƙa wai dan izara ba ya son manzo Allah.
Mm.
Wani wajen kalma addini akwai addini, mutum ya kuskure shaninsa daban. A kalli dan waƙa ka ringa wasa da shanin addini. Kalma ba san manzo Allah, ma'ana mutum gara ma kafirci shi ma daban yake, kuma ba wasa da wannan kalma.
Mm.
Kalma ce mai nauyi. So manzo Allah sallallahu zai shiga da mutum lahira wanda ake ka ba zai kai ba. Ta za a sami yara ko yana neman suna, kaga wani zagi wannan, wani zagi wannan, kuma ko yana da mabiya.
Mm.
Kungiyanci ba zai kai mutum ba. Shi ga mutum wai shi ba ci yana goyi nasa ko kare yake masa ke goyi bayansa, wani kuma yana ganin goyi bayansa. To ba haka ake yi ba jama'a.
Mm.
Mutum Allah yana buƙatar adalci, ina buƙatar amana, ina buƙatar magabata yi ilimi na hankali.
No. Mm.
Wannan shi ne abin da muka gabata.
Mm.
Ibn Taymiyyah da aka hada fitina, makiyansa wanda ba sa son sa suna gan ya wahada su, suka sa aka kulle shi.
Na'am. Mm.
Lokacin makiyansa da ya sa aka kulle shi, aka ce ya mutu.
Mhm.
Almajiran sun su ba shi labarin suna kamar wani farin ciki zai yi.
Mm.
Shi ya tashi muje, shi je ya musu ta'aziyya, ce kuma ya doki nauyin gidansu.
Allahu akbar.
Ya ce ya doki nauyin gidansu. A gidansu ba ɗaya ba ne, amma sun haɗu wajen musulunci.
Mm. Allahu akbar.
So nawa aka kulle shi a Misra,
Mm. Na'am.
bayan ya ci nasa ana so a kashe shi, shugabannin su ce a kashe, ce ku ƙyale shi. Ya ce ku ƙyale su, ai za su koyi da karatu. Ta yanzu addinin ba shi da abin ji ba, ko yana da hawansa,
Mm. Son zuciya.
son zuciya. Kage kwanan na kama Dr. Sani wani kage ne ba ta yi ba. Kage abubuwan da ya faru Bauchi nan ba kowa ne zai sa baki ba, abu ne wanda dai zaka yi nasiha ka yi a ɓoye, kuma ka ga ka kira yara ka ce bai kamata yi ba.
Mm. Mm. Mhm.
Shi wasu yan uwa kuma daga sufaye wanda dama ba sa son haɗuwa ahli sunna, kuma da wanda suke gan cewa su salafawa ne, Zama da dan tarika kamar kayi ridda ne.
Mm. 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 Subhanallah.
Tunaninka ne. Manzo Allah ya zama da arna, ya zama da munafike shirye su. Barantana dan wanka musulmi da ya kuskure.
Ɗan uwanka musulmi da kuna la ilaha illallah tare da shi.
Eh, wani irin mutane ne wannan? Bin Baz da suna zama da mutane Rabitatul Alam Islami. Ke je kafarta su Bin Baz. Rabita da Dar Ifta da komai me bai hadu ba. A taniya sace yake zuwa.
Ƙwarai.
Sha ce wannan haduwan kawai ka ce an zama da mutum ka kafarta mutum. Haka ake rayuwa ne. Duba khalifa namu, khalifa namu nan.
Na'am.
Khalifa Ismail, khalifa na wanda ya rasu Allah ya karɓe shi.
Shek, okay. Shek Ishaq Rabiu.
Sai Isaka Rabiu. Dubban makarantun da ya buɗe na Qur'ani, inda al'umma suke karuwa, da dan izara da ba dan izara ba.
Na Qur'ani, gaskiya ne. Ƙwarai.
A rayuwarsa idan ana karatun Qur'ani.
Khadimul Qur'an.
Shi ka zo kawai ka zo kana ki mutum bai ki ba. To amma ko su yan kuma ba Allah na gaban su ba. Shi kage da kariya dan izala ne, dan ai haka ke yi ne. Suka zo kamar ƙarya cewa wai an zagi annabi mun goyi baya. Ka kalle ni shekaru ka faɗa wannan abu. An zo zan tsine ma juna da ka iya fita. Aka ma Dr. Sani kage ce wani yaro za a kama shi ya fito shi ya biya shi ya tafi. Dr. Sani ne ke da wani lokacin ma. To akwai mutane ne hawa son zuciya. Hawa son zuciya ba san Allah ba.
Ga neman suna.
Eh, neman suna. Da yaudarar wawaye. Wanda yake zagi Jafar mi Jafar masa. Da wanda kuma suke zagi waɗannan manyan malamai. Bai kamata a zage su ba, a bi abu da hikima.
Idan kure suka yi a bayyana.
Idan kuma suka a bayyana, ai shi addini baya buƙatar wani shiru.
Ko rufa-rufa ma.
Ai fi ko rufa rufa kowaye a faɗa abin da ya yi.
Gaskiya ne.
Duba zage-zagen da wasu suke ma Malam Bakar Gumi. Nuna wajen da Malam Bakar Gumi yake zagi mutane.
Wow.
Ila kalilan ya tashi yi bayana kan akida. Tusa muna kira matasa yanzu. Don kana sufanci ka ce kana son annabi, ado son annabi abun baki ne, aiki ne. Ko kana kadira ko kana izala, aikin ilimin ka shi zai sa ka fahimci waye manzala ka so shi. Sallallahu alaihi wasallam. Kuma ka duba magabata, ku karanta magabata. Da waɗanda matasa sun san wa Ibn Taymiyyah ba za su zage shi ba, ba san shi ba. Ibn Taymiyyah ya taba tise yan sufaye ya la'ance su ne. Ba haka ake rayuwa ba. Kuma Shehu Tijjani ka karanta littafinsa, abubuwa akwai abubuwan da suka dace ka bayyana shi, abin da dace ka bayyana mutane. Amma me na tsinuwa da la'ana? Kuma ka yi saki ka ce duk baci ne, tsininne ne, mushirki ne. Ai ka yi abin da ka kwaso wanda ba zai yi ba. Kuma ka zo ka ce duk yan izara ba su san manzo Allah, har wasu yara ma ka gan su suna faɗan mangan ba su da ba su me suke yi ba.
Na'am.
Shekaru su bai ba su fara wannan abu ba.
Na'am.
Suna son samu daura gindi da duniyar siyasa. Wannan shana ji ne a kiyayi. Ba fitinan da ya keta shana ba iya rufewa shi kamar shana ji ne. Na kira yan wasu faye zaman lafiya fa shi zai sa mu bota ma Allah yadda ya kamata. Duba Sudan da wuraren da saboda haka a fito ana ci da jini wani baya son manzala, an yi manzala, an zagi annabi, an shiru.
Gaskiya ne.
A shani son manzala ibada ne.
Na'am.
Fahimta da ni ko na yi kuskure ba ligima ba ne. To na kira duk yan wa jama'a guda biyu a daina zagin tsini ma mutum da ya mutu,
Na'am.
a daina la'anci mutum, a fito da akidan da ya yi ka bayyana ma al'umma kurinsa. Wannan shine daidai.
Na'am.
Saboda mu malam muna maka duwa irin waɗannan ko kuma talabijin ko abin da kuke ke na ringa waye kan mutane. Kuma matasan nan shi sai Imam Ahmad ya ce shuhura ya cuce mu.
Na'am.
Shuhura ya cuce mu. Ba koyaushe shuhura yake kai mutum shiga aljanna ba.
Allah.
Kana neman shuhura a dai a sayin ka da ka ringa faɗa mangan duk mafi yawa yaran neman shuhura ne. Da neman abinci, zagi mutane, karar mutane, ka zagi mutum ka kira suna ka zaga me ma?
Don haka a dinga khalif tu'raf, khalif tu'raf.
Me saboda me? Me maka? Addinin haka yasa ne? Haka shugaban talikai? Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam?
Kuma shi aka ce mai koyi da shi.
Shugaban munafiki malam. Manzo Allah yana tuhuwa zai wuce yana kan jaki. Shi ya ce alaika anni. Je ka. Jakin ka ɗore yake yi. Je ka mun zo nema bayani ka je. Amma kar ka zo gun wannan. Lokacin ba fahimce shi ba. A majalisa akwai wanda ba su musulunta ba, akwai kuma musulmi a tare. Saboda shi ne shugaba wurin.
Shi suka yaki a juna. Suka yaki juna. Amma da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana bayyana ma shugabannin Madinan da suke tare da shi, shi da ya ambaci sunansa na
Matsayi?
Masai a na suna na abuwa ne,
Ok, na'am, na'am.
baban wane, alkunya.
Alkunya.
Domin ina da mabiyan da ba su fahimce shi ba. To za yi bayani su fahimce shi. Tsine mutum ko la'ana mutum ko dabba ba a sa tsine masa. Baranta mutum da ya mutu, ka ga mutum wai da awai ke ba ci ta tsine ma mutane, zagi mutane. Wani kuma mutum wai da wasu ne ke ta tsine ma waɗannan manyan malamai. In ya rubuta abu na kafirci bayyana ma mutane. Shi zance tauhidi ba wasa. Kai kowane irin addini na fade shi yadda yake. Tauhidi ba baki yake ba, ba jiki yake ba.
Na'am.
Akida ne zuciyanka da shi zaka mutu. Ka faɗe shi yadda daidai ke amma bai hikma.
Na'am.
Ta yanzu wasu
Kuma malam, su manya musamman matasan wanda mutum bai sani bai tambayi malamai na sama da shi su ƙara mai jawabi.
tambayi mana. Amma yanzu abin da ake yi kenan, kagen kwanaki da yadda yara suke yi. Har nan Kano muna da wurin zama, aka fita aka zazzagi, aka yi kage. Dai wai yaro ya taba na bin an goyi bayan sa, wai waye an taru an ma Abu Jabbar, Abu Jabbar ba kadiri yake yi ba. Ya ce shi dan shi'a ne. Kuma kafin a tattauna ya kai shekara 5 ana gyawo shi cewa littattafan da kake yi, wannan littattafan da kake bayyana su na mushtarku ne, jami'an waje ne, jami'an waje makiyan Allah, jami'oyin waje mustashirku su suka wallafa littattafan na ga yadda ke ba naka ba ne, ba shi ba daidai ba ne, mun san abin da kai ba daidai ba ne.
Bayyana. Sun turo mutane su shigo su koyi addini su.
Yaki an zauna da shi, an fahimta da shi, yaki lokacin za a yi manga ya tura mutum ya ce a shirye yake mu mu zauna, ya tura abokaninsa zai daina wannan akida, aska sake ziga shi, shi aske ziga shi, shi a kuma a kiyashi da wanda ya ce kaza yi magana da ba daidai. Haka ake yi rayuwa, ai tattauna ake yi, kuma kowane mutum da uslubi su, shi ka san yadda zaka fahimta da shi.
Gaskiya ne.
Manzo Allah abin da Naisha ta yi wani uslubi ne, na Naisha ta yi ramuwa ne, amma manzo Allah yana ganin Naisha ta yi kariya mace, amma manzo Allah ya ce kare yi.
Na'am. Kuma kamar kariya ma take bayarwa ga annabi, amma annabi ya ce mata ta haƙura.
Wannan rayuwar kenan, tarbiya ake yi.
Na'am. Na'am.
Allah Ubangiji samu dace. Muna ga yan sufaye su ji tsoron Allah, ko ba ci ne ko ba ka kuma muna kira abin da ya shafi kuma yan ahli sunna su sani mutum ko da dan Allah ya ce wa ma arsalnaka ila rahmatan lil alamin.
Amin ya rabbal alamin.
Duk abin da kake gaisa ko manzo Allah ya ce jin kai ne, ba ce ka zo ka huce hushi da mutum, ka zagi mutum, ka lance shi, mushrikai, kafirai, ladannu.
Na'am.
A wani me kake suka ce? Me addinin ka? Me wannan? Kuma wani kawai na ji wai yan izala ne, yan wuta ne, yan izala ne, ne yan izala ba sa son manzo Allah. Shi bai masa manzo Allah ba. To wace rayuwa ne wannan? Kuma Allah ba ruwansa da riyafa da cikan baki. Allah ba ruwansa.
Na'am.
Allah shirye mu.
Amin ya rabbal alamin.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.